Idan Allah ya taimake ka da jin tsoron Allah, shedan ma tsoron ka yake. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani.
Alladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun.
Innal ladzina taqaw, Allah ce lalle waɗanda suke jin tsoron Allah, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan wata tawaga ta shedan ta shafe su, tazakkaru, sai su tuna Allah, fa idza hum mubsiruna. Ga sunan awaye a bayyane. Duk Qur'ani babu mutanen da Allah ya tattala wa ni'ima mafi girman daraja irin masu jin tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ce inna lil muttaqina
Inna lil muttaqina mafaza.
Allah ce inna lil muttaqina, lalle ga masu jin tsoron Allah, mafazan, akwai rabauta. Allah ka sa muna daga cikin su. Ya kuma cewa inna lil muttaqina inda rabbihim.
Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im.
Allah ya ce inna lil muttaqina, lalle ga masu jin tsoron Allah, inda rabbihim, a wurin ubangijin su, jannatin na'im, akwai aljanna wacce take cike da ni'ima. Ya ƙara cewa innal muttaqina
Innal muttaqina fi zilalin wa uyun.
Innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi dhilalin, suna cikin wata inuwa, wa uyunin, tare da marmari. Ya kuma cewa innal muttaqina
Innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im.
Innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, inda rabbihim, a wurin ubangijin su, jannatin na'im, suna da aljanna wacce take cike da ni'ima. Ƙara ɗaya mana alaram. Innal muttaqina fi jannatin
Innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
Allah ya ce innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin wata aljanna, wa nahar, da wasu ƙoramu. Duk abin da za a ba dan aljanna a gidan aljanna, in dai na ruwa ne, to kogi ne, kogi ne, ba maganar yankewa, ba dozin ba ne ballantana ka ce ka fasa ka ɗau ɗaya saura 11, ba katon ba ne ballantana ka ce tunda ka buɗe sai ya ƙare. A su ‘yan aljanna masu tsoron Allah, Allah ka sa muna daga cikinsu, cikin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya musu shine Allah zai ba su kayan ruwa na kogi. Allah ka sa muna daga ciki. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu zamo masu jin tsoron Allah a bayyane da ɓoye.